الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Alhamis, wanda ya daidai da 26 ga watan Muharram, hijira 1444, daidai da 25 ga watan 8 miladiya, shekara ta 2022 daidai. Godiya ga Allah da ya ba mu dama domin halartar wannan makaranta ke wannan gari mai albarka domin tunasar da junanmu. Sai dai mu yi magana da malama game da lakca, amma ban na manta gaba ɗaya. Ya kamata a ce da an kira ni jiya an tunasar da ni, domin yana daga cikin ka'ida mu in an gayyace mu lakca, to sai mu ce to ana washe gari ka kira ka ƙara confirming cewa za a zo ko ba za a zo, saboda uzurori sukan bijiro mutum. Dan na fita tun safe sai yanzu nake dawowa. To na manta da magana cewa akwai wani karatu yau, amma duk da haka tunda na ji labari an ce mutane sun zazzo, to ba daidai ba ne, ba zai daɗi ba a ce kuma a ce jama'a su watse kuma ba a samu abin da ake buƙata ba. To da ga na ga ya dace kawai mu zo a haka dai, ko da gaisawa a yi, ya so ɗan abin da ba zai gagara ba na abin da ya sawwaka na wato ainihin nasiha da jan hankali a ɗan gabatar. Malama bata bani maudu'i ba, bata bani maudu'i game da komai ba, amma maudu'in da nake so in tattauna dai bai wuce akan abin da ku kuke kai. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa wa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahhala Allahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga hanya yana neman ilimi a cikinsa, Allah zai sauwake masa hanyar zuwa aljanna. Wannan hadisi ne ƙwaya ɗaya da annabi ya faɗa, amma yana da fassara da yawa. Muhimmancin karatu musamman na mata ya fi muhimmanci sama da na maza. Ma'ana abin da nake nufi, mace ta nemi ilimi na addini ya fi muhimmanci sama da namiji ya nema. Dalilin da yasa aka faɗa haka, saboda idan mata suka zama masu ilimi, to tarbiyyar al'umma gaba ɗayanta in kin kasa shi kashi 100, kashi 90 yana hannun mata ne. To idan aka waye gari kuma aka ce wannan matan da kashi 90 cikin 100 na tarbiyya yana hannunsu, aka waye gari ba su da ilimi, me zai faru? Sai al'umma ta watsi, sai al'umma ta lalace. Speaker baya kaiwa ne? To su shigo mana, ba ga wajaje a cikin masallaci ba, kamar yadda sauran waje yayi. Ana ji yanzu? Ko riƙe a hannu ne? Wani riƙe a hannu. Ana ji yanzu? To.
To kashi 90 cikin 100 na tarbiyya hannun mata. To kin ga idan aka wayi gari wannan matan ba su da ilimi, to za a samu matsala a tarbiyya. Sannan wannan hadisi da ya ce duk wanda ya shiga hanya yana mai neman ilimi, to za mu ga cewa shi wannan ilimin da aka yi magana a kansa, Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya fifito akan sama, ya fifito akan mala'iku, mana ya samu fifiko akan mala'iku, wanda har Allah da kansa yana cewa wala kadi karramna bani adama, mun karrama yan adam. Ya kai annabi yan adam suka samu wannan karramawa, sun samu wannan karramawa ne ta dalilin kakansu annabi Adam. Shi kuma ya aka yi samu wannan karramawa? Ya samu wannan karramawa ne ta dalilin ilimi da Allah ya bashi. Domin da aka zo aka halicci annabi Adam, da Allah ya busa masa rai, sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Me suka ce? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Allah ya ce da muka halicci annabi Adam, dan lokacin ma da za a halicci annabi Adam mala'iku sun yi inkari, ma'ana ba inkari na kin yadda ba, a'a suna inkari na cewa ya Allah zai yi kaza da kaza, ba su san hikimar ba. Domin da zai halicci annabi Adam, dan kun san shi Allah baya shawara da kowa, domin shi Allah ya fi ƙarfin shawara, sai dai zartarwa kuma dole a bi. Da aka halicci, da Allah ya ce kafin ya halicci annabi Adam sai ke cewa lokacin da ya gaya mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a doron ƙasa. Me mala'iku suka ce masa? Qalu subhanaka, ya ubangiji tsarki ya tabbata gare ka, yanzu zaka sanya wanda idan har an yi shi zai sabbaba zubar da jini a doron ƙasa. Ba wai suna nufin cewa annabi Adam zai zubar da jini ba ne. Abin da yasa suka faɗa, saboda an taɓa yin halittu a baya kafin mutane. Rayuwar nan da aka yi mu yanzu halittunmu ta mutane, kafin zuwan mu an taɓa wasu halittu a baya wanda ba mutane ba, wanda nau'i jinsinsu akwai hinsu, akwai kamar hinnu in ban manta ba. Wa'innan halittun a baya da aka yi su, sai suka dinga barna da zubar da jini a doron ƙasa, har sai da suka mai da duniya ta zamanto on control, ma'ana ta zama babu doka babu tsari, kowa ko iya bushi iska zai kashe kowa. Ma'ana duniya ta waye gari cikin yaƙi, ba zaman lafiya, suka dinga kashe-kashe. Da Allah ya ga haka sai ya turo mala'iku ce a tashi duniyar baki ɗaya. Da mala'iku suka zo sai suka watsa kowa, suka kashe kowa. To sai aka ce Iblis ne, ya Allah, mu ba sani ba sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya ce to kai kuma annabi Adam ga ya musu. Sai annabi Adam ya dinga lissafowa. Malamai suka ce abin da aka ce ya faɗa shine duk wata nau'i na abin da ya shafi abin da 'yan adam za su yi amfani da shi, sai aka ce wa mala'iku su fada su yi masa sujuda. Da suka fada suka yi masa sujuda, sai Iblis shi yake. To a taƙaice dai yanzu annabi Adam ya sami fifiko akan mala'iku da me? Da ilimi. Yasa za mu ga farkon wahayin da aka fara yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farkon wahayin da aka fara masa an masa ne akan ilimi. Shi yasa ita ce suratul alaq. Suratul alaq wato iqra kenan. Lokacin da yake cikin kogo, mala'ika ya zo ya same shi, mala'ika Jibril ya zo ya same shi ke cewa kai karatu. Sai ya ce masa ma ana bi qari, bai iya karatu ba, saboda annabi bai iya karatu, bai taba sanin yadda ake yi ba. To amma tunda shi yanzu ya zama annabin ƙarshe, dole za a sanar da shi. Ya sake zuwa ya cakume shi ya ce kai karatu, sai ce ma ana bi qari, bai iya karatu ba. Daga ƙarshe sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Amma an gaya mishi me zai karanta? Ba gaya mishi ba. Amma dai an ce karatu da wa?
Da sunan ubangijin shi wanda ya halitta. Me hikimar da yasa ba a gaya mashi abin da zai karanta ba? Saboda an nuna miki cewa ilimi ba shi da ƙarshe. Ma'ana yi ta karatu kawai har zuwa ƙarshen ka. Shi yasa ana fara karatu ne tun daga har yau ba za ki taɓa ji a ce ga wanda ya gama karatu ba. Eh? Komai girman iliminsa akwai abin da har yanzu bai sani ba. Ko karatun boko ana gama? Ba a gama. Yanzu wanne ne mataki na ƙarshe?
PhD. Doctorate.
Kaga wata ta ce masters, anya kin gane kuwa? Malama ne na ƙarshe?
PhD.
PhD.
Amma sai akwai professor a gaban shi.
Akwai farfeso a gaban shi. To in dai an ce mutum ya kai farfeso ya farfeshe, to wai ya kai ƙarshen karatun wa? Wai boko kenan ko? To har yanzu kuma akwai abin da bai sani ba. Ko kin taba ji an ce wanda ya yi farfesa ya san komai? Ko farfesan yayi a ɓangaren sa yayi, kuma ko a ɓangaren shi ba komai ya sani ba. Ya za ce wani yayi likitanci ko ya za Farfesa a likita. To shi yasa cikin ilimin da Allah ya sauke mana, Allah ya ce ban ba ku ilimi ba sai dan kaɗan. Duk yawan ilimin da kike gani a duniya, Allah ya ce kaɗan muka ba ku, sauran ma ba ku san su ba. Da zama na banki ni da Malam Kabiru, idan ka je banki akwai abin da suke idan zaka anshi ATM card, wannan thumbprint din da ake yi. Wannan thumbprint din duk duniya ke kadai kike da shi. Na yaranki ba zai yi a naki ba, naki ba zai yi a na yaranki ba, namijinki ba zai yi a naki ba, duk thumbprint ne. Da haka in kin dangwala nan din yayi aiki, to wani ya dangwala a naki ba zai yi ba. Saboda me? Saboda bai daidai da naki ba. Wannan halittan da Allah ya yi shi ke kadai ke da shi. Ita ma wacce take da nata ita kadai ke da shi. Wannan ba ilimi ba ne? Kuma ilimin bai bayyana ba fa daga baya. Sai da thumbprint din ya bayyana cewa ashe wannan zane-zanen hannun da muke da shi na thumbprint ɗin nan, kowa nashi shi ɗaya ne, shi kaɗai yake da shi a duniya. Ko da ko ƴan biyu da aka haife ku saboda kama kaman hankaka kuke, nata ba zai yana ki ba. Da haka da za a je banki yanzu nan a ce saboda tsananin kama da ke da Hassana da Husaina, a ce yanzu Hassana ta ɗauki ATM naki ta je cire kuɗi, a ce to su masu bankin su kasa ganewa, to Hassana ce ta zo ko Husaina, to dai sa thumbprint, tana sa thumbprint za a gane cewa ba ita bace, domin wannan hannun nata ba zai ba, ga kamar ni amma kuma hannun ba zai ba. Wannan wani ilimi ne, shi yasa Allah da kansa ya fara yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu al-haq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sararin samaniya, sannan za mu nuna musu ayoyinmu a cikin halittar jikinsu. Wannan wani ilimi ne. Yanzu ko daktarin mutum ya je likitanci kenan ko? To hatta a ɓangaren likitancin ba komai ka sani ba. Dan akwai likitan kunne daban, shi nan ya iya. Akwai likitan wa haƙori daban, haka ne? Akwai mai tiyata daban, akwai mai kaza kaza daban, duk ga su nan. Ashe ma hatta a likitancin ma ba komai ka sani ba, ko da ka yi farfesancin ka a wajen. Yanzu mutum sai ki je ki ga kawai harkar likitan kunne ne kawai, haka ya je PhD na shi gaba ɗaya kunne ne. Da haka in kin zo da matan magana haƙori sai ce shi ba ɓangaren shi ba ne, ka je ɓangaren haƙori. To dan ya nuna miki cewa ilimin yana da yalwa. To Allah ya ce za mu nuna muku ayoyin mu hatta a cikin kawunan ku. Yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Game da kawunan ku ba za ku ɗauki ayar Allah ba, ba za ku tsaya ku yi tuntuntuni ku gane girman Allah ba. To wannan ilimin da muke magana a kansa, Allah sai ya saukar da sura ita ma sukutun da yake nuna cewa ilimin ya zama wajibi ga ɗan adam. Yasa da zarar mutum bai yi karatu ba, to sai ki ga bambancin shi da dabba kaɗan ne. Wannan karatun ko da kuwa a ce karatu ne na wato ainihin boko ne bai ba, za ki ga cewa a ce musamman a ce mutum ya hada duka biyu, bai duk bai arabi ba, bai boko ba, za ki ga bambancin shi dabba kaɗan ne. Ko yaya idan ka yi sai ya haska maka. Yasa za mu ga Allah ya saukar da suratul qalam. Suratul qalam. Me qalam? Alƙalami ko? Allah da kanshi sai ce nun, haka ne? Sai ce me?
Wal qalami wa ma yasturun. Shi yasa ma dan a nuna miki lamarin na ilimi ne, farkon halittan da Allah ya fara yi halittan alƙalami ne. Da aka ko ina kika je aka tambaye ki aka ce menene farkon halittan da Allah ya fara yi? Abinda Allah ya fara halitta alƙalami ne. Da Allah ya halitta alƙalami, sai Allah ya ce to tashi ki rubutu. Tunda Allah lamarinsa iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk abin da Allah ya nufa sai ya ce kasance, sai ya kasance. Aka ce alƙalamin ko sai tashi da kanshi, tunda lamari ne na Ubangiji. Sai Allah ya ce, sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce rubuta abin da ya faru yanzu da abin da zai faru nan gaba har duniya ta tashi. To alƙalamin ya dinga rubutawa, za a yi kaza, za a yi Najeriya, za a yi ki a Najeriya, za a haife ki, za ki haihu, za ki jikoki, za ki kaza, za ki kaza, za ki kaza, duka sai da alƙalamin ya rubuta shi. Yanzu babu wani abin da zai faru a nan duniya face tuna alƙalamin ta rubuta, kuma a kan shi za mu yi ta tafiya. Ba kuma wanda zai kuskure, yana nan a cikin Lauhul Mahfuz, Allah ya taskace su. To da ya halicci alƙalami, yanzu wannan halittan alƙalamin da Allah ya fara yi ya nuna miki cewa babu abin da yake tafiya sai da ilimi. To sai ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya yi rantsuwa da alƙalami da abin da alƙalamin yake rubutawa. Me yake rubutawa? Komai ma. Ilimi komai ma. Yasa zaki ga wanda suka bunƙasa a gidan ilimi, sai ki ga in suka fara bincike har akan shirme ma bincike suke, su gane me hikimar shirme shi ma. Kwanan nan ba an yi wai ranar lalaci ta duniya? Ba ku gani ba? BBC Hausa ta yi posting. Shi ma wai ilimi ne, ranar lalaci ta wa? Ta duniya. Lalaci. Sai ga shi an nuno turawa, wannan da filo da tabarma, wannan da filo da katifa, wannan da waye waye. Wai yau ranar za a lalace ne, kowa zai lalace. Shi ma akwai ilimi a cikin shi. To idan muka duba wannan, ina muku bayani ne game da general na ilimi baki ɗaya, kafin mu zo zuwa ga asalin wanda kuma ya fi amfani. An fahimta? To yau idan muka duba, ashe babu abin da yake tafiya sai da ilimi. To yanzu mun gane wannan, tunda har Allah cikin halittansa na farko alƙalami ya fara halittawa. Ɗan adam kuma shine ƙarshen halitta. Da a cikin halittun da Allah ya, ɗan adam shine wa? Shine ƙarshen halitta. Sai dai Allah ya alƙalami, bayan ya alƙalami yayi sama, yayi ƙasa. Ƙasan ma da yayi ta a haɗe suke, domin da kansa ya faɗa ya ce awalam yaral ladina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan, sai ce fa fataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce da ba ku ga sama da ƙasa a haɗe suke ba? Ai ba mu gani ba, tunda ba mu rayu lokacin. Allah ya ce fa fataqnahuma, sai muka raba su. Da sama da ƙasa a haɗe suke. Allah ya zo yi dare ya kuma yi wa yi haske. Shi yasa za mu ga a cikin suratul Fussilat Allah ya kawo jawabin. Yace qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, sai ce wa taj'aluna lahu andada, sai ce zalika rabbul alamin. Yanzu kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu? Duk girman ƙasan nan da kuke ganin su, a kwana biyu Allah ya halicce sama da ƙasa. Wa taj'aluna lahu andada, sai ce me? Zalika rabbil alamin. Ko bayan ya halicci ƙasa sai ce faja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Haka ya sanya duwatsu, sai aka halicci duwatsu zan su kama ƙasan. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Sannan aka zo aka halicci wa sannan aka zo aka halicci wato ainihin abincin da za mu ci, tsirrai kenan ko da bishiyoyi da irin abubuwa nan da muke ci yanzu. Duk sai da Allah ya halicce shi. Bayan an gama ne to sai Allah ya halicci annabi Adam. Me ye hikimar da yasa halitta ya zama a ƙarshe? Saboda a samar ma wannan halittan abin da za ta yi rayuwa a kai. Domin da a ce an halicce mu ba ruwa babu kuma abincin, ya za a yi mu rayu? To sai yasa halitta mai hikimar halitta mu sai zama a ƙarshe. An bayyanta? To.
To wannan yana daga cikin ilimi da ya kamata mu sani game da hukuncin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi cikin iliminsa. To yanzu bari mu koma asalin ilimin da muke so mu magana akai da Annabi ya ce wa man salaka dariqan yaltamis fihi mi ilman, ko duk wanda ya shiga hanya yana neman ilimi, sahalallahu dariqan ila aljanna. Allah zai sauke mashi hanyar zuwa aljanna. Ya za ki samu hanyar zuwa aljanna? Ta dalilin ilimi. Yanzu misali kuna zuwa makaranta, domin a makarantar nan na san ko ba komai ana yin fiqh, ana yin hadisi, ana yin qur'ani, ana yin tauhidi, haka ne? To wannan ilimin ta tauhidi, me tauhidin shi kuma? Kowane ilimi cikinsa akwai abin da yake nuna miki. Yanzu ilimin qur'ani me yake nuna miki? Yana nuna miki maganganun Allah subhanahu wataala da abin da rayuwar ke kunsa da kuma hanyar da zai kai ki aljanna. Sai aka zaka ce akwai tauhidi, shi ma tauhidin yana haska miki waye Allah. Domin Allah da kanshi ya ce ki san shi kafin ki wa ki bauta masa. To da yawa kuma mutane sai suke bauta masa ba san waye Allah ba. Yasa yanzu da cikin mu misali wata za ta wata tare ki bata yadda akwai Allah ba. Tace da Allah malama na kamar daga islamiyya kika fito, take ce eh wallahi. To dan Allah ni dai ban yadda akwai Allah ba, akwai hujjar da zaki iya gamsar da ni ce akwai Allah? Da Allah me zaki gaya mata? To ba sa ba dai sai ki ce to aje gaban malamai. Ƙarshe in baki jawo ta bata jaki. Dan ba za ta baki ki wuce ba, to in baki gaya mata ba ita kuma za ta gaya miki nata dalilin da ya nuna babu Allah. Kin ga daga nan sai kanki ya buga, sai ki rasa gane to ina gabas din yake. To shi sa aka ce ka san Allah kafin ka bauta masa. To cikin sanin Allah kuma sai ka san waye zo da addini, shine Annabi Muhammad. Yanzu da zaki zo ki tambayi mafi yawan musulmai waye annabi, ya baki labarin waye manzon Allah na minti 2, wala ba su sani ba. Amma zaki ji kullum Muhammadu Rasulullah a bakin mu. Amma waye Muhammad din? Za ki ga cewa sunan kawai aka sani, amma rayuwar annabin ba a san shi ba. Bare har ka san annabin alal haƙiƙa kai kishin sa. Yasa yau zaki ga za a iya taɓa alfarman annabi kowa ya ja gefe, amma an taɓa alfarman ka ka taso. Me yasa ka taso? Saboda ka san kiman kanka, ka san waye kai, amma baka san waye annabi ba. Yanzu tauhidin nan me yake nuna miki? Allah. Yanzu samuwar Allah da Allah ya samar da mu. Yanzu misali da na kawo cewa da wata ta tare ki ta ce miki ita bata yadda akwai Allah ba, ke bata dalili. To ana san dai a cikin tauhidi ai kun karanta man khalaqa samawati wal arda, ko wash-shamsa wal qamara wan nujuma, har baka zo dai Allahu allazi khalaqa as-samaa wal arda wash-shamsa wal qamara wan nujuma, sai a ce kuma wal arda allati namshi alaiha, ko don mun karanta wannan. To me yasa aka ce Allah shi ya halicci sama? Me yasa aka ba da misali da cewa alamar samuwa Allah shine halittar sama? Eh, aka tambaye ki kin taba ganin Allah, zaki ce baki taba gani ba. Ni na taba ga, wallahi ni ma ban taba gani. Haka ne? Akwai wanda ya taba gani? Ne akwai wanda taba gani ta dan daga mana hannu sai mu je mu leka mu gani. Ba wanda ya taba ganin Allah, amma idan mun yarda. Mun yarda akwai shi ko? To ya aka yi muka yarda akwai shi? Saboda abin da ya bari na ayoyinsa. Halittar sama, yanzu in na tambaye ki duk na'urar da bature ya yi, akwai na'urar da ya taɓa hango inda aka tokara sama? Ba wanda har yau ba su yi shi, wallahi babu shi. Kuma babu na'urar da za ta yi hango sama can cikinta, wace ga sha hango ga mala'iku na tafiya, babu su, ba wannan na'urar. Kuma har duniya ta tashi ba za su iya wannan na'urar ba. Shi yasa Allah da kanshi ya faɗa tun kafin ma a yi na'urar, sai ya faɗa musu. Yake cewa me? Khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Mun halicci sama ba tare da wani ginshiki da kuke iya ganin shi ba. Yasa za ki ga iya ganin ki. Kin ga wannan sama? Haka annabi Adam ya taso ya gan shi. To bare ni, bare ke, bare waye waye, annabi Adam ma shi kanshi haka ya taso ya ganta. Da haka duk gudun ka ba za ka iya gano ina ne aka tokara sama ba. Yasa a cikin suratul mulk Allah ya magana.
Da ya faɗa yake cewa farji'il basara hal me hal tara min fudur summa rji'il basara karrataini yanqalibu me ilaikal basaru kasi an wa huwa hasir. Allah ya ce ka daga kanka kalli sama mana. Shin da ka kalla kin taba ganin inda aka yi faci a sama? A cewa gashi na an yi faci an turo mala'iku suna dinkewa. Babu ko? Allah ya ce ka sake daga kanka ka sake kallo, idan ka zai dawo yana mai jin kunyan cewa bai ga aibu cikin halittar Allah ba. Yanzu ki duba saman, sai da Allah ya rantsuwa da ita sai ya ce was sama'i zatul hubuk. Allah ya ce na rantse da sama ma abociya hanyoyi. Kin taba ganin hanya? Lokacin da aka yi wannan ayar ba jirgin sama ba komai, babu kuma telefon, babu waya. Amma da waya suka zo suka gano wannan ayar ita ce fa was sama'i zatul hubuk. Wannan wayar da muke ai hanyar sadarwa ta ina yake? Ta sama. Ya zake kira wata a Maiduguri, za ki kira wata a can Saudiya, ki kira wata a Ingila, ku yi waya. Haka ne? Tun ana wayan ma, kuma wayan ta ina yake bi? Yana bi ne ta hanyoyi da Allah ya hore ta sama. Jirgin sama da kike ganin shi, shi ma ba haka yake liliwa a sama ba, yana da hanyar shi. Dan haka yasa idan hazo yayi yawa sai ce ba zai tashi ba, saboda ya tare mishi hanya. Da haka idan hazo yawa sai a ce jirgi ba zai tashi, a bari sai hazo ya sauka ya watse sai jirgi ya gama hanya. Hanyoyin shi ne a sama. Wannan kuma sanin hanyoyin ya hanyoyin yake, to sai ki je ki samu masu harkar jirgin sama, ki je ki koyi ilimi, sai ki san ya hanya yake. Amma Allah sai da ya rantse ce was sama'i zatil hubuk, na rantse muku da sama ma abuciya hanyoyi. Yanzu wayan nan da muke bai sai ya nuna miki ayar Allah ba. Allah da ya hore ake. Yanzu ma fa an wuce waya sai da ayi video call ko kina kallon ta ga ta nan ta ce eh ni ne fa ni ne, ke ce ke ce, kuma gashi magana ake yi kuma ta video call kina kallon ta. Ya ake haka? Ta sama hanyar yake, Allah ya hora haka. Ashe halittan saman ba iya halittan kadai ba ne, akwai abin da ya kunsa da ya kamata magana girman wa. To wannan bai yiwuwa sai ta hanyar ilimi. Da haka ba za a zo kawai a karanta muku a ce muku Allah shi ya halicci sama a wuce a baku waje ba. A'a, akwai bukatan a fassara muku ma'anar sama. An fahimta? Shi yasa Allah da kansa ya faɗa yake cewa inna Allaha yumsiku samawati wal arda, sai ce an tazura. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Allah ya ce na riƙe sama da ƙasa dan kar su faɗo muku. Yanzu haka Allah ya riƙe sama ne kar ta faɗo. Gwagwa, yanzu ba zai baki mamaki ba jirgi da yake da nauyin da zai ɗauki mutane 200 500 kuma ya tashi ya tafiya a sama ba abin da ya riƙe jirgin? Aya ce ko ba aya ba? Yanzu jirgin ruwa shi ma Allah ya ce aya ce. Jirgin ruwa a cikin ruwa zaki gan shi har da hotel ake yi a cikinsa, har da wajen buga ƙwallo da wajen waye duk a cikin wa, a cikin jirgin ruwa. Kuma jirgin ruwan bai nitse ba, me ya hana shi ritsewa? Kuma da zaki zo ke da baki kai jirgin ruwan ba ki fada nitsewa zaki yi. Kuma jirgin ruwan na da tsayi, na da wato akwai jirgin ruwan da za ga ya kai girman kusan girma a unguwan nan, kuma yana kan ruwa, kuma bai faɗi ba, bai nitse ba. Sai yasa Allah ya ce inda mun ga dama, Allah ya ce da mun ga dama za mu nutsar da ita, kuma ba za su iya samun tsira ba. Shi yasa duk lokacin da Allah ya ga dama sai ki ji an ce jirgin ta nutse. Allah da kanshi ya faɗa ce da mun ga dama sai mu nutsar da ita. Allah ya ce walau na sha'u nughriquhum, ban manta ba haka aya take cikin suratul Yasin. Allah ya ce fala sarikha lahu, ihu ma ba za su iya yi ba. Yasa an taba samu wasu ga sunan sun shiga jirgin ruwan suka dinga badala da fati, da Allah ya turo tashi aya sai ta yi nutse da jirgin, suna cikin saba ma Allah ya nutsar da jirgin. Shi yasa zaki ga jirgin sama a sama in Allah ya tashi wa'adin ta ya cika na ta faɗo din sai ta faɗo. Haka ba? Kuma mai aka kwafa aka yi jirgin saman? Tsuntsun da Allah ya halitta. Domin da kanshi Allah ya ce awalam yarau ila tayri mi fawqahum safatin, sai ce mi wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah yake cewa yanzu ba za ku daga kai ku kalli tsuntsu a sararin samaniya suna lelewa ba. Allah ya ce daga cikin tsuntsayen akwai wanda suke safatin, Akwai tsuntsun da kin ga haka kawai yake tafiya. Baya buɗe, baya haka da fiffikensa. Haka ne? Akwai tsuntsun da haka kawai yake tafiya sama. Sannan akwai tsuntsun da ba zai iya tafiya hakan ba sai ya dinga haka. Kuma hakan da yake baya gajiya. Dan ko yanzu aka ce ki ta haka da hannunki minti 5 kin gaji. Amma shi zai iya awanni a sama yana kewayawa yana haka da fuka-fukansa bai gajiya kuma bai faɗo ba. Shi kuma wancan bai bugawa, me yasa wancan bai bugawa, bai haka da fiffikensa kuma bai faɗo ba? Shi kuma wannan sai yayi haka yake iya tsayawan. Duka biyu aya ce. Dan ya nuna miki shi wancan da yake hakan ba hakan yasa bai faɗo ba, shi ma wannan da yake bugawan ba haka yasa bai faɗo ba. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa rahman, ba wanda yake su riƙe su in ba Allah mai rahama ba. Allah ne ya riƙe su, shi yasa da lokacin su yayi su kuma sai su faɗo. Yanzu akwai tsuntsun da shi bai ma taba ƙasa, in ya taba ƙasa ya lalace, ya riga ya mutu. Shine jemage. Jemage baya taba ƙasa. Gaba ɗaya titin rayuwarsa shekarun da zai a sama yake shekarunsa, ko kuma ya hau bishiya, amma dai haramiyar shi ya sauka ƙasa, dan da ya sauka ƙasa ba zai sake tashi ba, ya mutu kenan. Yanzu wannan ba aya bace? Shi yasa ilimin tauhidin kenan da ya kamata ku gane waye Allah. Domin kun ga akwai alaman halittar sama, mun gane Allah ta dalilin halittar wa sama. To alaman da yake ƙara tabbatarwa cikin ilimin da ya kamata mu gane, sai halittar dare da yini. Ba shi ne a cikin tauhidin ba? Da aka ce Allah ya halicci dare da wa? Da yini. To ai ba kawai za a faɗa miki Allah ya halicci dare da yini ba ne a wuce a baki waje. Ki gane daren ayar Allah cikin daren. Akwai sadda za ki ga daren tafi rana tsayi, akwai sanda za ki ga ranar tafi daren tsayi. Wa ke saba su? Shi yasa ya ce waqtilafil layli wan nahar, da sabawan dare da yini ayar Allah ce. Yanzu ba muna cikin rana ba, to sai da Allah ya magana cikin Qur'ani sai ce wato qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyama, sai ce man ilahun ghayrullahi ya'tikum bidiya. A gaba ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayrullahi ya'tikum bilaylin taskununa fi. Yanzu inda Allah zai bar dare kawai babu rana, Allah ya ce ku gaya min wani Allah ne koma bayan Allah da ya halicci daren zai iya zuwa muku da rana. Idan kuma Allah ya bar ranan ba dare, waye isa ya zo da daren bayan ga rana? Babu. Shi yasa akwai ƙasar da wata 6 dare, wata 6 rana. Haka suke rayuwa. Idan gari ya waye bayan wata 6, to ba za a sake shiga dare ba sai bayan wata 6. Ya suke sallah haka suke kintatawa. Dare yayi ba rana, haka nan kin gaji ki je ki ta bacci, hake gaji ki tashi ki ci gaba da aiki. To sarakan bacci ga lokaci yayi. Haka za a ta rayuwa. To inda a Najeriya ake wannan, ai ina ga mutuwa za mu yi, saboda kaga ba wutan ne ba. Shi yasa Allah yana da hikima kowansa. Duk inda kaga Allah yana yi komai da yanayinsa. Yanzu akwai ƙasar da kankara ne za ki ga ana masa ruwansu. Gwamnatin su ke kula da wannan kankaran, dusan kankara. In kin shiga gida, in zaki fito, zaki buɗe ƙofa, ƙofa ba zai buɗe ba sai ya babbara kankara. Haka suke rayuwa. To haka abin yake. Akwai gurin da kuma Allah yakan musu zafin rana over, wanda za ki ga gwamnatin ƙasa tana ba da shelan cewa kar a fito. Da ta gano alamar rana kaza za a yi rana mai tsanani, sai ta hana ma'aikatan ta fitowa. Saboda idan ranar ta yi zafi, za ki ga hatta ya mota narkewa yake, motoci narkewa suke a hanya. Za ki ga motoci kamar an zuba musu wuta suna narkewa, suna zuba. Duk wani abu mai roba haka za ki ga yana narkewa akan titi saboda tsananin zafin rana. Aya ce daga cikin ayar Allah. Yanzu kun ga wannan, mu gane tauhidi ta wannan hanya. To wanda ya san wannan zai tsaya yana neman taimakon wani Allah, ya tsaya ba Allah kawai. To mun gane yanzu halittan dare, to ruwan sama fa shi ma aya ce ko ba aya ba? Aya ce. Don wani lokaci za a yi ruwan sai a ce rani ya zo, ko abin da kuka shuka cikin damana sai ku girbe shi a rani. Yasa da za a ci gaba da yin ruwan, damuwa matsala za ku shiga.
Shi yasa Allah yake daga kafa idan an yi ruwan, sai a dan bada lokaci lokaci ya dan bushe waje ya dan sha, sai a daga kafa, sai kuma ruwan ya dawo. Shi yasa wani mutum ya taba zuwa zamanin manzo Allah, annabi yana kan mimbari yana wa'azi, yana huɗuba. Sai mutum ya zo ya samu manzo Allah ce, ya Rasulullah, ruwan sama ya kafe, ba ruwa, mutane suna cikin wahala, ga gona ya kafe, ko ina ba ruwa, an shiga wahala, an shiga damuwa. Ya Rasulullah, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa. Annabi yana kan mambarin sai ya daga hannu yana Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Bai ruwa ya ce ban fita a masallacin ba sai ga ruwa na zubo. Ya ce haka aka dinga yin ruwa. Kun san ruwan bai tsaya ba tsawon sati ɗaya, tunda aka fara ruwan bai tsaya ba. Sai gashi ya sake dawowa ranar juma'a mai zuwa ya ce akarama kallah, ya Rasulullah, dan Allah ka sa Allah ya tsaye da ruwan nan. Ruwa ya yawa. Ashe hikimar Allah, idan ba a yi ruwan ba matsala, idan aka yi matsala, in aka yi da yawa matsala, sai Allah yake takaita shi duk da saba masa da muke yi. Mutum zai shiga cikin ɗaki ya saba ma Allah, Allah ya turo mai iska ta ƙarƙashin windon shi ya sha. Haka ne? Ka je ka gama saka ma Allah, saba ma Allah, ka fito Allah ya baka abin kari ka karya. A tsora daga yadda aka tsaya. Shi yasa duk duniya duk babu abin da ya kai Allah tausayi. Allah yana da tausayi. Yasa cikin rahamarsa muke rayuwa. In ba din rahamar Allah ba, azabar da Allah zai mana saboda saba masa ya wuce yadda muke tunani. Amma rahamarsa Allah yake jinkirta mana, yake sassauta mana. Abin da nake so in ƙara tafiya gaba akai, mun fahimci a cikin misalan nan ba mu na kawo ilimin tauhidi. Wannan kuma ba abin da zai karanta da ke sewa sai tauhidi. Fiqhu fa. Na san yasa ya gaya miki kafin ki je ga sauran, dan in baki gyara wannan ba, duk ilimin da ke gaba ba zai miki amfani ba. Ilimin tsarki, ilimin yadda ake sallah, ilimin haila, viki da waye waye a gaba bi da amfani saboda babu imani. Yasa ya ce ki fara inganta, shine ce tashihu imani. Ya za ki inganta imani kuma ya ake gane imani ya inganta? Na farko ya zama na imanin ki yana kan tauhidi ta fuskan ta Allah shi kadai, kuma neman taimakon Allah da agajin Allah shi kadai. Ba kya bidan kowa, ba kya bidan taimakon boka ko malamin su. Yanzu idan kin je wajen boka ya biya miki buƙata, to da can da ba bokan wa ki biya miki buƙata? Tambayan kenan. Shi yasa akwai bokayen da in kin je wajen su neman taimako sai su ce Allah ya gaza. Ba za su yi miki aikin ba sai kin yadda ciya, sai kin amsa cewa tabbas Allah ya gaza. Sannan sai ce to matso kusa. Yanzu haka yana da wani bidiyo a cikin wayata, a cikin laptop dina. Na aje shi ne saboda wata rana boka ne gashi nan da katuwar carbi a hannunsa. Gunduma gunduma, taro ma ba irin na mutane ba. Manzan bai ko aljanu suka bashi ya riƙe wa da wata jallabiya da wani rawani, sai ya ce to mu fa muna aiki, kuma duk wanda ya zo muka mashi aiki zai sami biyan buƙata, amma muna da sharadi guda ɗaya. In dai kin san kina da alaka da Allah da manzansa kake zo nan. Abin da ya faɗa ke. Da haka in dai kin san kina da alaka da Allah da manzansa kake zo nan. In za ki zo nan to ki tabbata ba ruwanki da Allah, ba ruwanki da manzan Allah. Wannan fa life abin da yake faɗa, bidiyo ta fake mishi yake ji wanda wani in kin zo buƙata ta za ta biya, amma ki tabbata kin kwashe kayan ki daga gaban Allah da manzansa.
To shi ba da Allah yake dogara ba.
A to ai na ruwansu da Allah, shedanu ne ai. Me zai da Allah? Bayan ga shedanu na biyan musu buƙata. Ni tambayar da nake yi shine, duk wanda zai je wajen boka ya biya mishi buƙata, to da ba bokan wake biyan buƙata? Na san dai kafin ki je wajen bokan kina ci kina sha, wake baki ci wake baki sha? Kina lafiya, kina rashin lafiya kina warkewa, ke baki lafiya wake warkar da ki? Ashe kuskure ne babba. An bayyana? Kuskure ne babba. To nan ko imani ya lalace. Shi yasa Allah yake cewa ba zan yafe ma wanda ya man shirka ba. Me yasa Allah ya faɗa haka? Duk tausayin Allah da rahamarsa, amma sai da ya ja layi ya ce wallahi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wallahi duk wanda ya ma Allah shirka, Allah ya haramta mai aljanna. Kuma da ya tashi sai da ya ba da misali kan annabawansa.
Duka sai da ya lissafo su ya ce to duk wanda ya min shirka a cikin ku na lalata aikinsa. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Wannan Annabi Muhammad ake magana da shi. Allah ya ce mun maka wahayi kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wa'inda suka gabace ka cewa in har ka min shirka zan lalata aikinka. Akwai wanda ya kai annaban Allah kusanci da Allah? To ga baban Annabi Ibrahim shirka ya ma Allah. Annabi Ibrahim khalilin Allah ne. Idan aka ce khalili fa shine na ƙarshe wajen kusa da Allah. Wanda idan ya roƙi alfarma a wajen Allah, Allah zai bashi. Amma sai ga mahaifin Annabi Ibrahim ya ma Allah shirka. A cikin suratul Maryam Allah ya kawo labarin. Wazkur fil kitabi Ibrahim iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Har dai zuwa dai ƙarshen ayar. Amma ko kun san cewa da an zo ranar kiyama Annabi Ibrahim zai riƙe alfarma Allah ya ceci mahaifinsa kai ya shiga wuta? Allah sai ce ba zan cece shi ba saboda na riga na ja layi. Yanzu in har annaban Allah zai nemi ya ceci babansa a ƙasa ba sa ba ceton babansa saboda shirka, to ke in kin je za a baki ceto? Shi yasa ake cewa duk mutumin da ya mutu da shirka ya shiga matsala, matsala da ba zai fita ba. Saboda Allah ya riga ya faɗa tun a nan, duk wanda ya mutu yana shirka to wuta ne. Kuma suka yi arzikin ba boka ba. Ha? Wata ta je wajen boka ta ce kar a mata kishiya. To ita kuma wanda ba mata kishiya ba boka wai wajen boka ta je? To ya kai ba wata ba. Da abubuwa makamantan wa'annan zaki gan shi cikin rayuwarmu. Ba lissafi ne abu, amma aka da lissafi ya kamata mutum ya gane. Ayo wani ya je wajen boka ya ce wai a bashi liket, a bashi wato laƙani ya ci zaɓe ya zama gwamna. Kuma bokan nan yana da yaya, ya kamata ƴaƴan boka su zama gwamna. In dai nan zan sa ka zama gwamna, sun sa ƴaƴana mana. Ni ma dai zama nan zama gwamna mana. Ba an ce da arziki a gidan wasu bara a gidanka, a gidanka ma ɗin ma gwamna, a gidan kuma gwamna a ɗakin ku. Ko ba haka ba? Kuma a ɗakin naku ma a ce kai ne. Lissafi ne ke kwance ma mutane lokacin da suke zuwa neman taimako. Yanzu za ki dace naira 50,000 ya ɓace. Sai ya za ce to 50,000 ɗina ya ɓace a cikin masallacin nan, boka a binciko mana wacce ta sace 50,000 ɗin. Ko boka ya san wanda ta sace. Da an je wajen shi sai ya ce a ai a cikin masallacin aka sace. To a cikin waye ba cikin masallacin faɗa. Ko kuma ka gaya mana, ba ma sai ka gaya mana inda yake mu je mu ɗauko. Ko kuma ka tura mana aljanun ka su ɗauko mana su kawo mana a kashe bus ɗin ba tare da ta sani ba. An taɓa wannan rigima a Kaduna. Makaranta ne aka zo ana ta karatu. Kafin a tashi sai aka sace waya a cikin masallaci ba. Aka ce duk wanda ta sace wayar nan ta kawo. Shiru. Ita wanda aka sace ma waya ta ce ta bar ma Allah. Sai wasu daga ci suka ce su ba su yadda ba a tafau, kar a dinga zargi-zargi, a je a binciko ina wayan ne yake. To tunda dai wanda aka sace waya ta ce ta bar ma Allah, ba sai a wai kyala magana ba. A'a, wai su ƴan gaban goshi su ƴan iya yi. Wa'innan sai suka tashi su uku. Suka ce a je wajen boka daga masallaci wa'azi fa wake. A je wajen boka ya binciko wa ya sace waya. Da aka je wajen boka na farko ya duba ya buga ya buga ya buga ya buga ya ce to wadda dai ta sace wayan nan dai a cikin ku take, amma ban san kowa ya ba. To shi karatun shi bai kai nan ba. A cikin su uku wanda ta zo wani a cikin ku. Kin ga abu ya fara canzawa ko? Su da suka matsa. Sai suka ce su ba su yadda ba a sake zuwa gaba, wanda bokan karatun shi bai kai nan ba. Sai aka je wajen wani boka na gaba, ita wanda ta matsa da ta ce sai an ji. Ana zuwa wajen boka na gaba ya buga buga ya ce wace ce Zainab a cikin ku? Ta ce ni ce ke kika sace waya. Sai ga kan kai ta ce yana nan a raye. Kullum in kika sai ce ai yana nan a raye bai mutu ba.
Ba gwamma ma ya gaya miki cewa ya mutum bakwai hankalin ke huta? Ce baka waje a kawo misalai su gane kurakuransu, don wata bata gane ba har yanzu. Wannan shine. To yanzu idan mun gama mun duba wayannan matsalar, duk da na ga lokaci na hararan mu, lokaci ya tafi da yawa, so da wuri ba. 12 ya wuce ko? Eh. Abin da nake zuwa rufe da shi shine, ku mata da ya kamata ku dage ku nemi karatu don ku guje ma wayannan musifin. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ilimin har ya musu yawa, har suka koma suna neman ilimi game da sharri don su gane sharrin su guje mata. An bayyanta? Sukan je su nemi ilimin sharri su san mecece shirka don su guje mata, su san mecece tsafi kuma ya yake tsafin don su guje mata. To a fiƙihun nan idan kin matsa gaba za ki ga in an kai babu sai a ce babu ɗahara ko? Da an gama tasiyu imani, imanin dai na san dai yana da jawabi masu yawa, shi yasa nan yanke shirye wuce. Domin akwai abin da ya kamata ku gane, ziyadatul iman, ƙaruwan imani da kuma raguwan imani. Ya za ki gane imanin ki ya ƙaru, ya za ki gane ya ragu, abu ne wanda kike buƙata ki san shi. Domin Annabi ya ce imanin ɗayan ku yana tsufa kamar yadda tafa ke tsufa, yana tsatsa, zuciya takan yi tsatsa. Annabi ya ce ku sabanta imanin ku. Ya za ki gane imanin ki ya ragu? Dan yanzu na sani in kina kasuwanci, in jari ya ƙaru kikan gane ya ƙaru ko? In ya ragu kikan gane ya ragu. To ya kamata ma imanin ki gane ya ƙaru ko ya ragu. Ko kuwa? Da yake dai mun fi gane karatun naira. Yanzu yadda za ki gane imanin ki ya ƙaru shine aikin alkhairin da kike idan kika ga kin rage yi, to imani ya ragu. Aikin alherin da kike yanzu yake ƙara, to imani ya ƙaru. Haka ne? Da kina yin azumi na nafila sai kika daina, imani ya ragu. Da kina kyauta da sadaka sai kika daina, to imani ya ragu. Amma da ba kiya yi sai kika kama, to imani ya ƙaru. Da kina sauraron Qur'ani kika daina, kika kuma sauraron kiɗa, to imani ya ragu. Da kina biyayyen miji sai kika daina, to imani ya ragu. Ko ba haka ba? To wa'innan hanyoyin an ce ƙaruwar imani ana gane shi ne da ƙaruwar biyayya ga Allah. Raguwansa ana gane shi ne da raguwar rima Allah wa, daga raguwar yi ma Allah biyayya. To saboda haka a wannan babin nake cewa kowa sai ta yi ta auna ayyukanta. Sai ki duba cewa to ni yanzu imani na ƙaruwa yi ko raguwa yayi. Da kina sallah akan lokaci sai kika daina, to nan ke ki yanke hukunci cewa ko imanin ki ya ragu. Ko? Da kina zuwa makaranta sai kika daina, to imani ya ragu ko ya ƙaru? Ya ragu. Da ba kiya zuwa makaranta sai kika fara zuwa, to imani ya ƙaru. To shi kuma imani matsalarsa idan yana raguwa, in baki ɗau matakin da za ki riƙa ƙara shi ba, to zai ta raguwa har a je matakin da babu shi. An bayyanta? Har a je matakin da babu shi. To ya kamata sai a riƙa noticing yaushe ne imani na ya ƙaru, yaushe ne ya ragu. Da kina zikirin Allah sai kika daina, imani ya ragu. Amma da ba kiya zikiri sai kika da kina yi, imani ya ƙaru. Duka wa'innan abubuwa ne wanda za ku lissafa shi cikin ayyukanku mu gane imani ya ƙaru ko ya ragu. Sai ki ɗauka kanki matakin gyarawa. In ba haka ba kika ci gaba da tafiya haka har sai an kai matakin da za a rasa imanin baki ɗaya. Daga nan in imani ya ragu ya tafi gaba ɗaya, to babu aikin masha'an da ba za ki iya ba. Domin wannan ƙaruwan imani shi ke tare ki daga aikata wasu abubuwa. Dan yanzu akwai abubuwan da ake ga saban Allah ne, daga ran da kika fara shi za ki ji kamar duniya zai tashi, me yasa kika yi? Yanzu a ce mutumin da bai taba zina ba sai zo yayi, za ki ji a ranan sai ya kwana bai bacci ba. Me yasa ya kaza? Saboda bai taba yi ba. Amma daga ya fara ya ci gaba ya ci gaba, to daga lokacin ma idan ya ga an ce wani ma baya yi sai ya ta mamaki a cewa kamar wani ma baya yi. To abin ya zama jiki kenan. Yanzu akwai aikin zunubin da in kin ga wata na yi sai ki ta mamakin yanzu dan adam zai iya wannan? Ba komai ba ne, raguwar imani ne da dushewar imani a zuciya. Eh? Yanzu ki ga an ce wani ya kashe rai ko? Mutum ya ɗauki bindiga ya kashe mutum. Ke za ki ga har abada ba za ki iya wannan ba, ki kashe mutum.
To shi abin da ya sa ya iya saboda babu imani a ransa, ke kuma abin da ya sa ba za ki iya ba, to akwai imani. An fahimta? Haka abin yake, lissafin haka yake. Saboda haka jama'a sai a kula. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine babi na abin da ya shafi kula da abubuwa na abin da ya shafi salloli da hukunce-hukuncensu da tsarki. Wannan babin yana da girma. Wannan mun ce za mu ci gaba da karatu a kai sai mu ƙara awa ɗaya. A tsarki ma kawai sai yanzu lissafin kurakuran da mutane ke ya wuce ya fa yarga. A tsarki kawai inda za a yi jawabi yanzu na za ki gane cewa ashe yana tafkawa ni ma. Da an zo kuma sallah, to wannan kuma to ka rufe littafin kawai. Dan mutane da yawa ba su iya sallah ba. Awwa, da yanzu da za ki zo masallaci kawai ki rufe ya ce ba wanda zai fita sai ya gaya mana da menene kabiliya, menene badiya. Tashe ba za a fita ba. Ba sani ba. Yanzu ba an kai matakin da halle mai ya rage sallah, ya rage arka, mutane ba ganewa suke ba. Saboda hankalinsa baya sallah. Akwai sanda fa da taba zuwa na ba da sallah a masallaci. Sai da na rage raka'a ɗaya na sallah mai saura raka'a ɗaya fa. Wai mutane da suke bayana ba su gane na rage ba. Sai da wasu da suka zo ne wanda suke sahu na uku su suka gane cewa sauran raka'a ɗaya, har ma jama'a sun fara fita daga masallaci, su na gaban ba wanda ya gano cewa na rage raka'a ɗaya. Aka yi tafi hankalin ba wajen sallah yake ba. Kawai dai mu je mu je ko biyu kai to biyu ne. Akwai matsala. Babin sallah in kin zo babin tsarki na rigimar take. In kin zo babin sallah na rigimar take. To bare kuma ki zo babin zamantakewa ayya, to nan kuma ai sai a hankali. Babin zamantakewa wannan shi ma lakca ce ta musamman. Mun samu wani lokaci wata rana za mu mun samu lokaci wata rana, tun da yanzu ba mu samu lokaci ne don ko research ba, abin da na duba haka na taho kawai jama'a, ba abin da na duba. Bari in ce na shirya lakca akan kaza. To amma ran da na shirya lakca kan mas'alar tsarki, dan mata kuna da buƙata wannan kurakuran mu a tsarki kawai, za ku ji jawabi. Sai mu ɗauki kurakuran mu cikin tsarki da sallah, mu zo mu baje shi a faifai ku ji. Za ki gane cewa da yawa sallar ki baya amsuwa. Da yawa sallar ki ba karɓuwa yake ba, kawai kike yi. Domin Sayyidina Umar ya ce za ka iya samun mutum ya shekara 60 yana sallah ba karɓar ko raka'a ɗaya ba. Shekara 60 mutum na sallah, Sayyidina Umar ya ce yana iya yi wa ko raka'a ɗaya ba karɓa ba. Sai aka tambayi Umar aka ce saboda me zai zama haka? Sai ya ce saboda mutane ba su iya ruku'u ba, ba su iya sujuda ba, ba sa cika ta, ba sa yadda ya dace. To ya za Allah ya karɓa? Daga nan ma kawai zai ga akwai matsala. Bare a je ciki sauran karatun sallah, waye waye, karatun tahiya. Ga ma kun san saukin da za ku samu, wanda yake zuwa makaranta yana da uzuri a wajen Allah. Shine kawai saukin. Wacce take zuwa makaranta ta mutu Allah ya tambaye ta ya ce ke baki iya ruku'u ba, baki iya sujuda ba. Sai ki ce kina da hujja cewa to ba wallahi muna zuwa makarantar dai amma dai karatun mu bai kai wajen ba. Akwai uzuri ko babu? Akwai. Sai Allah ya karɓa ce to karatun ta bai kai wajen ba, tunda dai tana zuwa an gano eh to shikenan an yafe ki tafi kawai. Amma baki iya sallah ba, baki iya ruku, baki iya sujuda, baki iya komai ba, kowa ke zuwa makaranta kuma kina so ki gaya ma Allah wai akwai hujja. To ina hujja? Kina jawabi sai a ce ai akwai makaranta a ƙofar gidanku, kina zuwa? Baki sani ba kuma baki nemi ki sani ba. Haka ku dage da zuwa makaranta, ko ba kya gane a ci gaba da zuwa. Wannan zuwan kaɗai ma uzuri ne wajen Allah. Yanzu na akwai tsofaffi a unguwan nan wanda tun zamanin mahaifinmu suna karatu har yau ba su kai izo ɗaya ba. Ta muna yara fa suke ta karatu amma har yanzu ba su kai izo ɗaya ba. Ko ba su dai zuwa makarantar ba. Akwai wata tsohuwa tana lalace mata baba koko, Allah ya kara mata lafiya. Sai tana ta can an da ce ta ɗan yi accident ta samu matsala ko ban san ko tana zuwa makarantar ba yanzu ne. Amma zai kullum ta zo makaranta kuma karatun ta har yanzu bai ta wuce izo ɗaya ba. Ko tana zuwa yanzu dan Allah wannan in ta mutu ta samu Ubangiji tana da uzuri ko ba ta da shi? Tunda tana yin ganewa ne bata yi baya saboda yanayi da ya same ta da tsufa. Amma ke ga ki da jini a jika komai, gidan biki ba wanda ba kya zuwa, gidan suna baya wuce ki, duk inda kika je haihuwa ko ba a gayyace ki ba sai kin ji. Amma makaranta gashi ƙofar gidanku ba ki iya zuwa. Ba abin kunya ba ne wannan? Abin kunya ne. Ki ga an ce kuɗin makarantar ma ya gagara, Kuɗin makarantar da bai wuce irin 300, 500, bai wuce haka. Ki ga ai ta fama da mutane, wacce ta tara bashi ya kai na wata 5 bata biya ba. Kuma ga kuɗin adashe can ta biya, ko sisi ba abinta. Wato saboda shi wancan ana kwasa, wanda ba a kwasa. Ana shiri ta ne. Shiri ta ne. Ko ba ta yi ta yi alasha ba a ce to barayi sun sace, yanzu sai dake. Allah na iya kama ki da rabbi lahi lazi. Ai ta zuwa kota ba za mu. Kuma kuɗi ya ki fitowa. A'a, haka abin yake. Za ki ga adashe kala kala, wata hazubi uku take yi. Amma ana bin ta kuɗin makaranta ya kai na wata 5 bata biya ba. Wata ma mijinta na batan ɓoyewa take. Ko kun san cewa ko wanda idan an ce kuɗin makaranta in naira 500 ne, 1000 take ce mijinta, kuma ya ɗauki 1000 ya bata. To ta kawo ta ba da 500, 500 ta soke. Akwai sanda wata da muka taɓa wannan kes ɗin da ita, amma tun da fahimci asiri ta to sai na rufa wata asiri. Sai ta ce mijinta in gaya ma mijinta ya biya kuɗin makaranta. Sai na mashi daman da yake mutumi na ne muna magana da shi, sai ce mashi to ka biya kuɗin makaranta lokacin kuɗin makaranta da kuɗi. Sai ce ai ya ba da naira kaza. To sai na fahimci abin da ta sa yake baya da kuɗin makarantar ya kai 15. Ko da kuɗin makarantar duka 200 a wata. Da na ga kaman zai gano, sai ne sauri na kawar da magana. Saboda idan ya gano kuma wani sabon matsala ya da kira ta da mata nasiha, na ce ba haka ake yi. To wanda yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata mu kiyaye. Wannan karatu babi na tsarki da alwala, idan Allah ya kai mu lokaci, mun samu lokaci insha Allah, za a samu lokaci a zuwa buɗe wannan babin, ku gano kurakuran ku gyara shi. A nan ya kamata ya tsaya saboda lokaci ya tafi. A ban sani ba in akwai tambayoyin, babu kuma lokaci ya ja da yawa, akwai mu rufe da addu'a mu tafi. Ƙarfe nawa ne? To wai 12:30. Akwai masu tambayoyin? Ba masu tambayoyi, mu yi addu'a. Wa alaikum assalam.
Kamar sallar Juma'a aka ce za ka je, kamar mu muna gida muna jin ana to za mu yi niyyar, ni ina cewa to zan yi niyyar sallar Juma'a ne ko sallar azahar zan yi niyya, shi ne akan ina son tambaya na da
Ai ba a sallah a gida, ba abin liman sallah daga gida.
Sallar Juma'a.
Ko sallan juma'a ne. Saboda na farko dai ita mace sallan juma'a ba wajibi ne a kanta. Na biyu kuma idan za ta je ta yi sallan juma'a, masallaci take ake tafiya. Mace ba za ta zauna a nan wai tana jin loudspeaker a masallacin juma'a kuma ta ce za ta yi sallan juma'a ba. Wannan sallar babu ita. Saboda nan ɗin ai ba masallacin ba ne. Sannan kuma ai sahun bai zo na mai, amma in za ki je masallaci ki je, tunda har akwai wajen mata. To in kina da sha'awar ki je ki sallar juma'a, to can za ki tafi. Domin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan je masallaci ne mata su yi sallah. Domin akwai guraren da ake ware mata sai su je su yi sallar su. Amma dai ba wajibi ba ne kan mace ta yi sallar juma'a. Ita azhar kawai za ta yi. Wannan shine, wallahu a'lam.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Kamar sallar azhar, an ce idan masallaci yana kusa da inda kake, in ba gidanku yana bayan masallaci ba za ka iya bin sallar azhar.
Eh, shine abin da na faɗa, ba abin sallah daga gida. Domin annabi ya ce la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Babu sallah ga makwabcin masallaci sai a masallaci. Har ma aka tambaya aka ce waye makwabcin masallaci, annabi ya ce wanda ya ji kiran sallah sunan shi makwabcin masallaci. Da aka dole ya ji masallaci ya sallah. Da haka zaki ga mutane kawai shi ke wajen ya ga gidan shi yana manne da masallaci, kawai shi ya sallah a gidan shi. Ai in ba sahu ba ne ya zo wajen, laifi ne.
Wai kamar mata fa.
Eh, matan ma haka, masallaci zaki je tunda akwai wajen mata. Alaikum salam.
Wannan kamar yadda ta tambaya, ai kamar yanzu idan ana sallah a can, ai na ga ana mutane suna daɗe hannu.
Eh, to idan hannan ne, to ba a cikin gida za ta yi ba, sai ta samu waje a nan ta yi sallanta. Sai ya zama wajen mata daban.
Ga masallaci nan. To kuma wanda za su sallah su za su zo gaban passage ɗin nan.
Yanzu misali idan a ce makaddara nan masallacin juma'a ne.
Gaba.
Eh.
Nan gida ne. To passage ɗin haka
Gidan a haɗe yake da masallacin?
Ba a yake amma kusa da gida, amma mutane sun zuwa
Idan ba waje da za su iya fitowa, suna iya yawa wajen.
Suna yin sallah a masallaci, kuma suna daga wuta, kana cikin abin da ake kuma duka abin da ake ko ba ko an ɗauke wuta ana muna iya je a yi sallar juma'a tun daga mutane da yawa da a bayan mu.
In sahu ya zo wajen ba laifi.
Oke, sauran har ya zo ƙofar gida.
Eh, to ba laifi in dai sahu ya zo wajen za ku iya bin sallan ku. Misali a ce tun daga masallacin juma'a sahu har ya zo nan na mutane, to wacce take nan za ta iya bin sallan ta.
Za ta iya yi a masallaci.
Za ta yi a na masallaci, amma ba cikin masallaci ba, ko haraba ko kuma waje haka, wani guri dai haka mai kyau ta samu ta bi sallanta. Amma kar ta tsaya a ɗakinta ta ce tana bin sallah, ba daidai ba ne wannan, ba ta da sallah ta yi haka. Wallahu alam. To ina ji tambayoyin sun kare, kuma nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure da ku baki ɗaya Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.